Barcelona ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco da ci 3-0, biyo bayan jerin gwanon nasarori a kofin na Joan Gamper Trophy har na tsawon shekaru 11 a jere. Wasan da yake shine wasa na farko ga Hansi Flick a filin wasa na Montjuic ya amshi tagomashin ƙwallaye guda uku daga tsagin Monaco, inda Lamine Camara ya zira ƙwallo ta farko a minti na 50, yayin da Embolo ya ƙara ƙwallo ta biyu a minti na 56, sai kuma Christian Mawissa da ya ci ƙwallo ta uku a minti na 85. Wasa ne da za a iya yi wa Hansi Flick uzuri duba da baya da fitattun 'yan wasan shi da suka hada da De Jong, Pedri, Fermin Lopez, Gavi da dai sauransu. Barcelona ba su yi wani abin a zuwa gani ba a zagayen farko na wasan, amma a zagaye na biyu sun nuna ƙoƙari duk da sun gaza ƙirƙirar damarmaki tare da ɗaukar waɗanda suka samu. A zagaye na biyu ne suka inganta ƙoƙarinsu, wacce har hakan ta sa aka ba wa sabon ɗan wasan Barca Pau Victor gwarzon wasan duk da mun yi rashin nasara. Dai a wasan an gabatar da 'yan wasan Barcelona da zinarinsu da suka lashe a gasar Euro da kuma Olympics, sannan 'yan wasa sun fito da kwace-kwace an gabatar da su a wajen 'yan kallo. Wannan shi yake nuna cewa Barcelona ta gama shiryawa tsab domin buga gasar La Liga da za a take a wasa na satin farko da za a buga da Valencia. 'Yan amana, kuke ganin kakar wasa za ta kasance duba da wannan sakamako da aka samu na ƙarshe? Kada a manta, Barcelona ta caskala Real Madrid, ta yi canja ras da AC Milan, sannan ta yi ƙara yin canja ras kuma da Manchester City. Me za ku ce? A bayyana mana ra'ayi.